Godiya da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo wannan rana, wannan guri, a cikin taro da biki na murna na aure na ɗaya daga cikin wato ɗalibai na makaranta, Malam Aminu, wanda za a ɗaura shi gobe, kuma munasabar ta yi daidai da taron Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, alhamdulillah, wannan munasaba ce guda biyu, kowacce mai kyau kuma mai zaman kanta. Domin munasabar taya murna ta aure ko ta biki, ita kanta aba ce da ta yi daidai da sunna da koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk wanda Allah ya wannan baiwa, abin a zuwa taya shi murna ne. Kamar yadda malamai suke cewa, ɗan adam baya manta taro guda biyu a tare da shi. Baya manta taron aurensa. Duk wanda ya yi aure, aurensa na fari ba zai manta da shi ba da taron da aka yi. Sannan na biyu, mutum baya mantawa da munasabar taro na rasuwa ko rasa iyaye. Wannan mutum baya mantawa da su, saboda suna cikin ranaku ko abubuwa da suke shiga cikin tarihin mutum. Alhamdulillahi, muna taya shi murna kuma muna taya shi farin ciki da wannan alheri da wannan tagomashi da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi a gare shi. Sannan alhamdulillahi, da kanta munasabar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ita ma zaman kanta take yi. Domin munasaba ce mai girma, mai matsayi, mai tarihi, kuma guri ne da dukkanin wani mutumin kirki ko mumini ko salihin bawa zai ji yana so, yana ƙauna ya tsinci kansa a gun da ake taron Maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya samu kansa gurin maulidi, to ya samu kansa gurin ƙarin imani ne. Imani yana sake ƙaruwa a gurin Maulidin Manzon Allah. Domin za a faɗa ma Annabi Muhammadu, a faɗa ma shi ta yadda za ka ji ya sake shiga zuciyarka, ta yadda za ka ji ya sake shiga ranka. Shi kuwa ka ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga zuciyarka ko ya shiga ranka, to yana daɗa bayyanar da imanin mutum. Kamar Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi, yake cewa: "Wallahi ya Rasulallah, ina son ka fiye da yadda nake son komai ko nake ƙaunar komai." Sai ce sai ran da yake tsakanin haƙarƙari na. Yana faɗi sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa: "Umar, hatta al'ana, har yanzu dai Umar imaninka bai cika ba." Sai da ya sake shiga wani karatu, aka sake kai shi wata makaranta. A gurin makarantar shi ne aka sake buɗe zuciyarsa, aka ce: "Umar, kana so ka shiga cikin zirin masu imanul kamil, to sai ka cire har ran taka ma a kaina." Sai ya ce: "To wallahi ya Rasulallahi, yanzu na ji an ƙara mun taraki, an ƙara mun kusanci, an ƙara mun muhabba, an ƙara mun Wato tsarki da wanki na zuciya. Wallahi yanzu ya Rasulullahi, ina son ka, ina ƙaunarka fiye da yadda nake son matana, ‘ya'yana, har wanda yake tsakanin haƙarƙarina ina son sa fiye da yadda ina son ka fiye da yadda nake son sa. A gurin manzo Allah ya ce masa al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, lalle Umar yanzu imaninka ya cika. To maulidi ko makarantar maulidi makaranta ce da take ƙara imanin, domin za ta sake wato ɗaukan zuciyarka da ruhinka da jasadinka, ta sake ɗaukansa ta sake miƙa shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta sake kai shi a cikin soyayya da ƙaunar manzon Allah. Shi ya saka ba wata makaranta da za ka je ka zauna ka ji ane maka sabis, ane maka fuloshin na fitar datti idan ba makarantar maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ka je ba. Domin abin da ake a cikinta shine ana zaman faɗe ne, ana zaman tattaunawa ne a cikin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa halitta baiwa da ya ba ta Annabi Muhammadu. Domin baiwar Allah ce a samu manzon Allah. Shi ya saka duk wanda ya fi ka annabi to ya fi ka a komai. Duk wanda ya fi ka da kowane irin abu to kakan iya kamo shi ko ka riske shi, ko kuma wannan fin da i ba lalle ya zame masa alkhairi ba, amma in aka fi ka annabi to an fi ka a komai. Shi saka wato Abdulƙahir Al-Qundusi yake cewa wallahi da za a tsaga zuciyar halitta a ga wacce zuciya ce take da mahabba ta manzon Allah a kan ta wani, ice idan daidai da ƙwayar zarra ta wani ta fi ta wani, ce wallahi wanda ta fi wannan mahabbar sai ta shiga aljanna kafin ɗaya ta shige ta. Sai ta samu matsayin kusanci da taraki tsakaninta da Allah kafin ɗayar ta samu. Shi saka duk wanda ya samu kansa a haka, to sai wa Allah godiya cewar wannan wato zalika fadlillahi ne yutihi man yasha. Falala ce daga Allah irin wacce Allah yake bayarwa ga wanda ya so ko kuma ga wanda ya ga dama. Wannan ba na jin daɗin abu. Saboda haka wajibi ne gare mu sake dagewa, mu sake matsawa a cikin abin da ya shafi shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yi Annabi Muhammadu ya kuma ba mu shi a matsayin wata hanyar da za mu samu Allah kai tsaye da shi, kuma hanya mai sauƙi a cikin samun Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka dai mu sani Allah bai mana kamar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba manzon Allah ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal, kuma ya ba mu shi a wani lokaci da halitta take neman samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Rajab. Nan wata na Rajab shine watan da ya ɗauki wato hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Sayyida Amina Zuwa daga Sayyidi Abdullahi zuwa Sayyida Amina. Za Sayyida Amina ta ce, lokacin da na samu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato na ga abubuwa na ban mamaki kala-kala, irin wanda ban taɓa zato ko ban taɓa ganin irinsu ba. Ta ce matakin farko ma kai ni fa ban ma san, ban ma gane ina ɗauke da hasken manzon Allah a jikina ba sai da yankewa al'ada. Da bisa al'ada idan mace ta samu ciki, da dukkanin sistem ɗin jikinta wargajewa yake. Komai sai da ya mata ba daidai ba. Wani abu ya daidai, wani abu ba daidai ba, ko ta sama jin so nake in ci kaza ko in ji ƙanshin kaza ko in haka haka. Ta ce amma ni ban gane ba illa bin ƙiba'i haidati. Kawai na gane ina da shi ne a lokacin da al'adata ta yanke. Tana yankewa, ta ce to a wannan lokaci na gane. Ce amma fa daga wannan lokaci kullum ne ta ganin abin mamaki. Ta ce watan farko sai na ga Annabi Adamu alaihi salam ya zo gurina, na gan shi mafi tsawon halittar da ban taɓa ganin irinsa ba. Wadama shi ne wanda manzo Allah ya ce za a shiga aljanna da irin surarsa ko? Manzo Allah ya ce za a shiga aljanna da sifa irin ta Annabi Adamu. Shi ne tsawonsa zira'i 60, faɗin ƙirjinsa kamu 40. Ba wanda zai shiga aljanna sai an mayar da sura ko sifa ta zama irin wannan. Sannan za a shiga da kuma wato shekaru irin na Annabi Isa. Za a shiga da kyawu irin na Annabi Yusuf. Za a shiga da ɗabi'a irin ta manzan Allah. Ce ya shigo, na kalle shi na ce masa wane ne kai? Sai ya ce mata ni ne Adamu Abul Bashir. Na zo ne in taya ki murna da farin ciki da cewa kina ɗauke da ma'abocin Alƙur'ani. Tarwa ta ce cewa te kina ɗauke da shugaban ɗan adam baki ɗaya. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ma ya faɗi wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana sayyidu walada Adam wala fakhr. Manzo Allah ya ce ni ne shugaban duk ɗan adam ba alfahari. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka sake shiga wani ƙarin taraki, sai shugaba yake cewa Adam wa man dunahu tahta liwa'i yawmal qiyamah. Annaba Adamu da wanda yake bayansa, ya ce to dukkaninsu suna ƙarƙashin tutata ranar alkiyama. Wannan abin ta ce duk watannin nan haka na dinga gani, na ga Annabi Adamu, na ga Annabi Nuhu, na ga Annabi Musa, na ga annabi Harunu, na ga dukkanin annabawan da suka zo mata, babu wani annabi da ya zo mata ya ce mata shi shine wato annabi. Kowa ya zo gurinta kawai sunansa yake faɗi kai tsaye, ice ni ne wane. Malamai suka ce dalilin shi ne saboda ba a yin sarki biyu a guri guda ɗaya. Wato ba zai yiwu a zo gaban Sayyida Amina Allah ya ƙara yarda gare ta wani ya ce shi shi annabi ne ba, a'a. An zo gabanta dole duk da'awar mutum na shi annabi ne ko jin cewa shi wane ne, in ya zo gaban Sayyida Amina dole ya haƙura, dole ya ajiye, dole ya bar shi. Saboda me? Saboda Sayyida Amina ita ce mahaifiyar dukkanin annabawan Allah baki ɗayansu. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyanar da wato sai da Amina ibata wannan haske, ta ce ni wannan tsawon watannin, a watannin nan duka na yi ta ganin abubuwa da ban mamaki wanda aka zata da wanda ba a zata ba duka. Ta ce daga nan kuma sai da Amina, Allah ya ƙara yadda gare ta, ta ce lokacin da na shiga watan da zan haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce wato nan ma na sake ganin wani abin da yake mai ban mamaki da ban al'ajabi. Dama kuma ba abin mamaki ba ne a haifi shugaba ko a samu cikin shugaba a ce an yi mamaki a cikin wannan samuwar tasa. To mamakin shi ne mamakin, ba wai yin abin ba. Saboda haka ta ce na ga abubuwan kala-kala. Minti 10 yanzu za mu tashi mai sallallahu alaihi. Na ga abubuwa iri-iri, kala-kala masu ban mamaki wanda suka ba da mamaki. Kuma dama kamar yadda na faɗa, ba wai abin mamakin ba ne a ce ga wannan manzon ta zo da shi. Dama ya kamata ta zo da abin mamakin, saboda wanda aka samar ɗin, to duk abin da ya zo da shi sunansa ne, sunansa mamaki. Ba mamaki. Allah kashe live ɗin nan, cire shi gaba ɗaya.
Yana fita.
Eh?
Shi live yana.
Kashe shi kawai.